8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 22.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya maye gurbin sunan Jami'ar Maiduguri da Muhammadu Buhari domin karrama marigayi tsohon shugaban ƙasar. A gaban shugaba Nguema ya bayyana shirin ƙasar ne na baiwa ɗalibai tallafin karatu a ƙasashen waje. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sama da yara 17,000 aka kashe, 33,000 suka jikkata a yaƙin Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Zartarwar Tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi zama na musamman don karrama tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari a fadar shugaban ƙasa na Aso Rock Villa da ke Abuja a yammacin jiya. Zaman na musamman ya haɗa da ministocin ƙasar da shugabannin majalisar dokoki da kuma iyalan marigayin. Haka zalika, a cikin karramawar da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar, Tinubu ya sanar da sauya sunan Jami'ar Maiduguri zuwa Jami'ar Muhammadu Buhari. Wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da rahoto a kai.
President Muhammadu Buhari has gone to rest.
Shugaba Tinubu kenan yake buɗe zaman majalisar zartarwa na musamman don karrama tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Ga abin da ministan lafiya Farfesa Muhammad Ali Pate ya shaida mun yayin taron.
Wannan zama domin mu jaddada godiyar ƙasarmu da kuma addu'o'i da muka yi ci gaba da mishi da kuma tunani akan abubuwa da ya bar mana na darussa akan shugabanci.
Shi ma ministan ƙasa kan harkar noma Sanata Aliyu Sabi Abdullahi cewa yake.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ganin mutunci da girman wannan shugaba. Ya kama dole a yi wannan zama don a karrama shi.
Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya jaddada cewa
duk wani abu da zai taɓa mutuncinsa da iyalinsa, gwamnati na da tunanin cewa ya kamata ta kare.
Koya iyalan marigayi shugaba Buhari suka ji da wannan karramawa, sai diyarsa Hadiza Buhari ta ce.
Wannan abu bani da words da za su iya su expressing wannan murnan da nake yi na irin karamcin na, amma na san cewa irin rayuwar da ya living na gaskiya da imani da kyautatawa da yake da shi ne yasa rayuwar shi ta yi kyau kuma ƙarshen shi ma ta yi kyau mutuƙa.
Yusuf Buhari daga tsohon shugaban ya bayyana babban gurbin da mahaifinsa ya bari da cewa.
Shi ne wanda yake tsaye da zumunci, shi ne yake riƙe iyalin duka, shi ne yake ma kowa komai. Gaskiyar magana ba zai ma yiwu na cika takalman da ya bari ba.
Al'ummar Najeriya sun jinjina yadda aka karrama tsohon shugaban. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Sashen Hausa na Radio France International ya kulla yarjejeniya ta naira miliyan 100 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da ke arewacin Najeriya. Karkashin yarjejeniyar da aka cimma wannan Alhamis 17 ga watan Yulin shekarar 2025 a birnin Kano. Kungiyar Kano Pillars ta karɓi tsabar kuɗi har naira miliyan 45 tare da samar mata da rigunan 'yan wasa da sauran jami'ai har na tsawon kakar wasa ta baɗi. Shugaban sashen Hausa na Radio France Joseph Penny bisa rakiyar babban edita Bashir Ibrahim Idris su ne suka jagoranci sanya hannu kan yarjejeniyar da babban manajan Kano Pillars Ahmad Musa tare da sakatarensa. A jamhuriyar Nijar, hukumomi a jihar Diffa sun kaddamar da wani tsari na bayar da tallafin iri ga manoma da rashin tsaro ya tilasta wa tserewa daga yankunansu, wasu daga cikinsu kuma suka dakatar da aikin na noma tsawon lokaci. To domin jin tasirin wannan mataki muka tuntuɓi Mamman Bashir, masanin harkokin zamantakewa a ƙasar ta Nijar.
Lallai wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na tallafa ma manoma a yankin Difa abin yaba ne ƙwaran gaske, kuma ya kamata su ƙara faɗaɗa shi a cikin ƙasa ɗaya da inda manoma ke neman tallafi na iri ko musamman na taki a same shi da farashi mai rahusa wanda talaka zai iya saya, wanda kuma ba su da halin sayan gwamnati ya ga yadda za a iya ba su ko da ta ko a musu lamuni ko a ba su shi bashi, saboda noma yana daga cikin abu da ke ƙara ƙarfin tattalin arziki a Nijar, noma da kiwo. Kenan an aka kula da shi sosai talaka zai hita a cikin ƙangin ƙaƙanikayi. Muna fatan kuma irin gandarin nan da aka ci gaba da yi ONAHA to a ƙara faɗaɗa su a ce kusan kowace jiha ko kowace komin ma a samu nata. Ta haka ne kawai 'Yan ƙasa, za su iya ci da 'yan ƙasa.
Masanin harkokin zamantakewa a Nijar, Mamman Bashir. A Togo jiya Alhamis ne aka gudanar da babban zaɓen ƙananan hukumomi a ƙasar, kuma an kammala shi cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. To sai dai al'umma sun ƙauracewa shiga zaɓen. Wannan ne karo na uku a tarihi kuma na farko a ƙarshen sabon kundin tsarin mulki da 'yan ƙasar ke zaɓen ciyamomi da wakilansu a ƙananan hukumomi 117 da ƙasar ta ƙunsa.